A yanzu yanzu Kawu Ɗan Sarki ya samu karramawa daga gwamnatin Kwankwaso bayan sabuwar waƙar da ya yi wa Abba Gida Gida. Masu sauraron mu, ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ganin abin da Kwankwaso ya yi wa Kawu Ɗan Sarki. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu shahararren mawaƙin nan na gidan gala, wato Kawu Ɗan Sarki, bayan ya yi wa Abba Kabir Yusuf sabuwar waƙa mai taken "Abba ya zama gwamna, Gawuna ya fashe da kuka". Yanzu yanzu dai ya samu karramawa daga gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tabbas wannan labari ya yi matuƙar burge mutane, inda mutane suke ta cewa mun taya ka farin ciki da ka samu wannan karramawa. Bayan ya samu karramawa daga gwamnatin Kwankwaso, kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi masa alkawarin daga ranar da aka gama rantsar da Abba Kabir Yusuf zai ba shi kyautar gida da kuma danƙaleliyar mota haɗe da kuɗi na ɓatarwa. Wasu jaruman Kannywood ɗin sun shiga hali na baƙin ciki, domin kuwa sun bayyana duniya ba su ji daɗin abin da Kwankwaso ya ce zai wa Kawu Ɗan Sarki ba, inda wasu suke cewa in dai Abba Kabir Yusuf ne, mu ma za mu yi mai waƙa, waɗanda kuma ba sa waƙar a Kannywood sun ce gabaki ɗaya ma dai bai kamata ya mai wannan abu ba. Tabbas bayan jaruman Kannywood ɗin sun faɗi haka, a yanzu yanzu dai Kawu Ɗan Sarki ya gane masoyan shi kuma ya gane 'yan baƙin cikinsa. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan da muka leƙa ƙasa muka gano abin da take ciki, ma'ana dai mun leƙa ƙasa kuma mun leƙa Kannywood mun ga yadda take ciki. Duka-duka za mu aje shirin a nan. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.